Wani abu ne da muke yi na al'ada duk shekara a lokacin azumi. Sanata Bello Mandiya zai ba da tallafi ga 'yan jam'iyya da stakeholders ɗinmu da hakimai da limamai da kuma sauran mutanenmu 'yan siyasa. To, yau ma abin da muka yi kenan. Akalla cikin irin waɗannan hidindimu an raba kuɗi akalla kusan miliyan 30 da wani abu.
Sanatan shiyar Funtuwa ya raba sama da naira miliyan 30 ga mutanensa domin su yi cefanen sallah. Ranar Juma'a 29 ga watan 4 shekara ta 2022, sanatan shiyar Funtuwa, Sanata Bello Mandiya, ya raba sama da naira miliyan 30 ga mutanen mazaɓarsa domin su yi cefanen sallah, wanda a gudana a babban ofishinsa da ke cikin karamar hukumar Funtuwa ƙarƙashin mataimakinsa na musamman Honorable Aminu Ibrahim Kafur da kuma abokan aikinsa. Da wakilanmu na Mobile Media Crew suka zanta da shi lokacin rabon kuɗin, Honorable Aminu Ibrahim Kafur ya shaida mana cewa yadda aka raba kuɗin ga kowace karamar hukuma da mazaɓin shiyar da kuma mazaɓin shiyar.
Daga lokacin da aka fara a kwaranniyar tarurruka na magana ƙananan hukumomi, wanda muka yi taro a Kankiya, jihar nan ta taro a Kankiya gaba ɗayanta, aka ƙaddamar da 'yan takararmu waɗanda yanzu haka da muke magana a matsayinsu na zaɓaɓɓun shugabannin ƙananan hukumomi da kuma kansiloli na mazaɓu da muke da su guda 117. Sanata Bello Mandiya yana ina amfani da wannan dama a mamadin shi in isar da saƙon shi na munna da fatan alkhairi ga waɗannan mutane da Allah Ta'ala ya ɗora musu jagorancinmu. Sannan muna addu'a gare su, Allah Ubangiji ya ba su iko su sauke wannan amana da aka ɗora musu. Daga wancan lokaci zuwa yanzu, akalla har da abin da za a yi yanzu nan, Sanata Bello Mandiya ya yi hidima akalla ta naira miliyan 31. Wannan yana daga ciki an ba da gudunmuwoyi da aka ɗauko motoci daga kowace local government da ke cikin wannan yanki na kwatankwacin naira miliyan 2.200,000 aka yi wancan taro namu na Kankiya. Da aka zo zaɓuɓɓuka, kowace local government sanata ya ba da naira miliyan 1 ga su 'yan takarar ɗan takarar shugaban ƙaramar hukuma da kuma kansilolin shi. Shi ma wannan kuɗi ne na ba da su da hannuna. Kowace ƙaramar hukuma an ba ta naira miliyan guda ɗaya. Wannan, kamar yadda na ce, waɗansu abubuwa ne da suke gishiri ne na siyasa. Sannan yanzu haka a cikin wannan miliyan 30 da wani abu da nake magana, jam'iyya da take zaune a nan yanzu haka za ta amfana da akalla naira miliyan 11, kamar yadda baba ya fara fasa wani abu daga ciki da za a bayar. Sannan kuma ya yi nuni ko kuma ya yi jan hankali na yadda za a tafi da waɗannan abubuwa domin kowa ya amfana. Bayan ya yi magana cewa kowace ƙaramar hukuma an bata naira 200,000, sannan Sanata Bello Mandiya ya kawo naira 50,000 50,000 a ward ɗinmu guda 117. An ce za a ba da naira 50,000 50,000 ga kowace mazaɓa. Muna da 'yan state exco ɗinmu a nan ko kuma a cikin yanki, su ma suna da kuɗi naira 600,000. Akwai kuɗaɗe na mutanen mu shugabanni masu ruwa tsaki na kowace ƙaramar hukuma. Kamar yadda aka saba, kowace ƙaramar hukuma akwai naira 250,000.
Shi ma da yake jawabin godiya madadin shugaban jam'iyyar APC da mambobin ta na shiyar Funtuwa ga sanatan, shugaban jam'iyyar na shiyar Funtuwa Alhaji Ibrahim Danjuma ya ce.
Ibrahim Danjuma, shugaban jam'iyyar APC na shiyar Funtuwa. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, wannan rana ta Juma'a, wadda kuma ita ce Juma'a ta ƙarshe a cikin watan mai alfarma, watan Ramadan, ita ce rana kuma da mai girma sanata na wannan shiya, Sanata Bello Mandiya, ya raba kayan alheri ga dukkan shugabannin jam'iyya, tun daga na zone waɗanda suke wakiltar zone ɗin a jiha, zuwa ga chairmomi da exco ɗinsu na local government, zuwa kuma ward chairman da duka members ɗinsu na wards. Baya ga haka, abin nan ya mazaya, ya mazaya, ya je har ya samu duka stakeholders na shiya Funtuwa zone. So babu shakka ni a wurina wannan abin godiya ne, kuma abin in ƙara yaba mashi ne.
Abun in mashi addu'a yanda ya saba yake yi, don al'ada shi ce wannan. Allah ya ƙara ɗaukaka mana shi.
Wane fata ke gare ku a zuwa mataki na gaba gare shi?
Allah kuma Ai mataki na gaba ni ina ganin ma ban san wani ma matakin kake ni ba, saboda mu yanzu ai matakin da yake ba shi muke kallo ba. Tunaninmu duk ya wuce da nan wuraren. To amma kuma in Allah ya ce shi ne, tunda Allah shi ke yi, alhamdulillah. Saboda shi ba ma a buƙata ai a ce wai wani mataki ne, saboda matakin da yake ai Allah ya nuna ma jama'a, kamar yadda Turawa suke ce, "The difference is clear." Wannan shiya tun da dai aka fara siyasa a wannan shiya, ko 1/5 ɗin abin da ya yi ba a taɓa samu ba. So kaga in dai ba butulci zami ba, in ba butulci zami ba, muna da yaƙinin cewa wannan kujerar ta sanata ta gaba ba mu da matsala da ita.
Mu ma Kafur mun shaida.
Sai dai kuma mu ba ita muke kallo ba, muna kallon gaba ne.
Shugaban Mun ma wuce nan.
Kuma muna roƙon Allah, Allah ya tabbatar mana da gaban, kuma Allah ya ƙara shige mana gaba. Duk wanda ya zo kuma Allah ya mai da shi gidan shi lafiya.
Da yake tofa albarkacin bakinsa, shugaban matasan shiyar Funtuwa Alhaji Rabiu Adamu Funtuwa ya gode ma Sanata Bello Mandiya a madadin matasan shiyar Funtuwa.
Taimaka ma al'umma a wannan hali da ake ciki. To tsakani da Allah godiya ba ta da adadi. Wannan wata godiya ce wadda sai dai Allah kaɗai zai saka ma bawa irin wanda ya aikata irin wannan. A madadin mu kuma wanda muka witnessing wannan abun, muka gani a gaban idonmu, muna roƙon Allah ya saka mashi da alheri, Allah ya ƙara ba shi ƙwarin gwiwa akan irin wannan abin alheri da yake yi, Allah ya ƙara ba shi ƙwarin gwiwa da ci gaba da abin da ma ya fi wannan. Alhamdulillah.
Taron da ya samu halartar mataimaki na musamman ga sanatan Honorable Aminu Ibrahim Kafur da abokan aikinsa irin su Honorable Mansur Isa Malumfashi OO da Honorable Abdulsalam Hayatu Kuringafa, sai shugabannin jami'ar APC na shiyar, 'yan siyasa maza da mata da dai sauransu.